Daga nan Freedom Radio muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Hausawa na cewa rana dubu ta ɓarawo ɗaya ta kuma ta mai kaya. A nan ma dubun wani gardi ne da ya shafe sama da shekaru 2 yana kwana a cikin mata, ba tare da an gano cewa namiji ba ne ya cika. Kalaman da gwamnan jihar Kano ya yi akan yadda ake fita kaman yara maza da mata ya ce bai dace ba, ya bar baya da ƙura, inda hakan ya janyo shugaban hukumar Hisba Sheikh Aminu Daurawa sauka daga mukaminsa. Malamai kuma suna ta martani, sannan al'umma na nuna rashin jin daɗin su da kuma cece kuce a gari da kuma shafukan sada zumunta. Babbar kotun jihar Kano mai lamba 11 ta ba da umarnin a dakatar da shari'ar da ake yi wa Murja Ibrahim Kunya har sai ta kammala shari'a. Haka zalika kuma kotun ta ba da umarnin a kalubalanci shari'ar da ake yi wa 'yar TikTok ɗin Murja a kotun shari'ar Musulunci da ke Kwana Huɗu. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye. Daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na yau zai yi duba ne akan kalaman da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi a jiya yayin da yake ganawa da malamai, inda ya yi suka akan yadda ake kaman maza da mata a wuraren da ake zuwa kaman su inda suke aikata abubuwan da bai dace ba a faɗin jihar Kano. Inda gwamnan ya nuna cewa bai kamata a riƙa cakumo mata da maza ana tura su a cikin mota kamar akuya ba. Sai dai fitar wannan kalaman da gwamnan ya yi ne ke da wuya, sai hakan ya janyo cece kuce da dama a kafafen sada zumunta baki ɗaya da kuma gari, inda mutane kowa ya fara tofa albarkacin bakinsa akan wannan magana da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi. Inda wasu ke ganin gaba ɗaya bai kamata kamar gwamna a ce ya fito ya yi wannan kalamai ba, domin kuwa wasu za su ga kamar yana goyon bayan irin waɗannan badakala da ke faruwa, ko kuwa yana ƙara buɗe ƙofa ga wasu yaran su ga cewa kamar ana tare da su. Wasu kuma na ganin gaba ɗaya idan har ma gwamnan yana da suka ko gyara ga yadda ake wannan kaman ko wata hukuma take aikinta, ai kamata ya kira shugaban wannan hukuma domin ya zauna da su, su tattauna a tsakaninsu na shugabanni, sannan su fitar da abin da ya kamata su fitar wanda suke ganin shine daidai, ba wai ya gyara a bainar jama'a ba. Wasu kuma sun fara fitowa suna nuna cewa zargin da ke ransu da kuma ake yi ya tabbata ya zama gaskiya, duk da dai ba su bayyana menene zargin ba. Kafafen sada zumunta dai har zuwa yanzu duk wannan labari ne ya karaɗe, ana ta rubuce-rubuce kan batun. Ana ganin kowace hukuma da aikinta kuma da shugabanta, don haka ya kamata a ce an bar kowace da shugaban nata ya tafiyartar da ita, tunda shi ne ya fi sanin abin da ke faruwa a wannan hukuma tasa. Sai dai wasu da dama na ganin gaba ɗaya ma wannan abu ya faru ne sakamakon kamun da aka yi wa fitacciyar 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya, saboda kusan sama da wata 5 da aka fara kaman nan ba taɓa jin gwamnan ya fito ya yi suka akan yadda ake kaman ba sai a daidai wannan lokaci da aka kamo ta kuma aka miƙa ta gaban kotu. To wai idan da gaske zargin haka ne, haka za a ci gaba da tafiya kenan? Duk wanda aka gani suna abin da bai dace ba, a ƙyale su ci gaba kenan? A irin wannan ai za a iya cewa an sace wa mutane da wasu hukumomi da yawa gwiwa, ba ma iya Hizban ba. Da dai an fara ganin daidaito da kuma gyara akan wannan lamari na yawon dare da kuma aikata baɗala da wasu matasa suke a garuruwan nan. To yanzu dai abin jira a gani, canza salon kaman za a yi kenan ko kuwa dainawa za a yi. Fitan kalaman gwamnan ke da wuya kuwa sai gashi shugaban hukumar Hisba na jihar Kano Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, shi ma an gano bidiyon shi a shafukan sada zumunta wanda yake nuni da cewa ya ajiye mukamin shi. Kun ga kenan shi ma kwamandan tunanin shi za a iya cewa ya karkata cewa fa gwamna da shi yake. Ya fito ya nuna cewa ya yi murabus sannan kuma ya ba gwamnati haƙuri.
Mun yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun yi abin da ya kamata. To amma ina bawa mai girma gwamna haƙuri bisa fushi da yayi da maganganu da ya faɗa, kuma ina roƙon ya min afuwa. Na sauka daga kan wannan mukami da ya bani na Hisba, kuma ina masa addu'a, ina masa fatan alheri. Abin da muka yi na daidai Allah ta'ala ya karɓa.
Bayan da ya bayyana ra'ayinsa ne kuma wasu da dama suka ci gaba da nuna rashin jin daɗinsu akan saukar da ya daga mukaminsa, domin suna ganin idan ba shi ba Babu jajirtaccen da za a iya samu da zai yi aiki kamar sa. Shi ya tashi tsaye yana taimakon iyaye, domin kuwa wasu da dama sun kasa riƙe 'ya'yan nasu, sun bar su suna ta yawo a gari, wasu ma ba 'yan garin ba ne, sun baro garuruwansu sun zo, amma kuma a ce a daidai lokacin nan Daurawa ya sauka, wannan abu bai yi daɗi ba. Ga dai abin da mutanen suke cewa.
Ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Wannan dambarwa da ta taso tsakanin gwamnatin jihar Kano da babban kwamandan Hisba na jihar Kano, kamata ya da wannan abu ya faru a ce sun shiga ɗaki sun kulle ƙofa sun tattauna don a samu mafita.
Kan wannan abin da ya faru a yau Juma'a, tsakani ga Allah muna alhini da wannan abu da ya faru.
Idan aka yi haƙuri akwai lada.
Ga malamai magada annabawa kuwa irin su Dr. Abdallah Usman Gadon Kaya, su ma fa ba su yi shiru ba akan lamarin, inda suka fito suke bayyana ra'ayinsu game da wannan lamari da ke faruwa tsakanin hukumar Hisba da kuma gwamnan jihar Kano.
Malam, ka yi haƙuri, aikin Allah kake yi kuma gudunmuwa ce ka ba da kanka sadaka jariya ga Allah. Dole ne idan za ka yi aikin Allah malam, za ka gamu da ɓacin rai, za ka gamu da damuwa. Kada a lura da abubuwan da suka faru, ka taimaka. Ina a ran bakin al'umma da yawa, a zauna da gwamnati matuƙar sun neme ka, ku zauna a yi haƙuri. Wannan kalamai da aka faɗa a janye, a duba ci gaban al'umma, a duba ci gaban jihar Kano.
To Allah dai ya kyauta ya kawo daidaito. Nan ma dai babbar kotun jihar Kano mai lamba 11 ƙarƙashin mai shari'a Nasiru Saminu ce ta bada umarni a dakatar da shari'ar da ake yi wa fitacciyar matashiyar nan mai amfani da shafin TikTok Murja Ibrahim Kunya har sai ta kammala shari'a. Haka zalika kotun ta bada damar a kalubalanci shari'ar da ake yi wa Murja Kunya a kotun shari'ar Musulunci da ke Kwana Huɗu ƙarƙashin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad. Guda daga cikin lauyoyin waɗanda ake ƙara, Barista Saddam Suleiman Shehu ne ya bayyana hakan a zantawarsa da wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi.
Kotu ta ba mu dama na mu kalubalanci shari'ar da ake a gaban mai shari'a Malam Nura Yusuf Ahmad. Sannan kotu ta ba da oda a ba mu kofin shari'a gaba ɗayansa daga farko har ƙarshe. Sannan kotu ta ba da umarni akan cewa shi alƙalin kotun shari'a musulunci da ke Kwana Huɗu ya dakatar da ci gaba da sauraron shari'ar da take gabansa har sai ita babbar kotu ta gama shari'ar da muka shigar a gabanta.
Barista Saddam Suleiman Shehu kenan lauyan Murja Ibrahim Kunya da ya yi ƙarin bayani akan sabon umarninsu na kotu. Nan ma dai can daga unguwar Jajira, wasu 'yan kwamiti ne da suka fito zagaye misalin ƙarfe 3 na dare kuma suka hango wasu matasa su huɗu suna yawo. Sai 'yan kwamitin ba su yi wata wata ba suka doshi inda suke, su kuma suna ganin su sai suka ranta a nakare, su ma sai suka bi su. Nan suka rinka gudu har suka isa gida kuma suka shige suka rufe ƙofa. Bayan da suka yi ta buga gidan ne sai aka buɗe, kuma da suka leƙa gidan sai suka gano cewa gidan fa na 'yan daudu ne. A nan ne fa aka yi ta sa'insa har mahaifin ɗaya daga cikin yaran ya fito, kuma aka yi magana da shi, aka ce za a bar wannan kes zuwa da safe. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce wai ya bar fas ɗin shi a hanya, wato dai jakar kuɗi, zai biya ɗauko. Bayan ya je ne kuma bai gani ba, sai ya dawo ya ce a 'yan ƙungiya ne suka ɗaukan mai wannan jakar tasa ta kuɗi kuma da daloli a ciki, da ya je Abuja ya anso su. Duk da dai 'yan ƙungiyan sun ce su ma sun tsinci wannan jaka, amma sun miƙa a hannun hukumar Hisba, sai dai sun ce ba fa daloli ne a ciki ba, iya kuɗin da suka gani naira ne. Gari na wayewa kuwa 'yan daudin nan suka yi gangami, suka tafi ofishin hukumar Hisba, suka yi musu barna, inda suka farfasa musu wuri da kuma kayan aiki. Wai dan uwansu ya ce an haɗa baki za a yi musu ƙwace. Kuma a nan ne su ma 'yan daudu suka samu goyon bayan wani ɗan sanda wanda dama aka ce yana adawa da wannan Hisban.
Sun tsinci wannan post ɗin kamar yadda suka faɗa, akwai kuɗi naira 4,000 ko da 330 dai abin da ya kama da haka. Suka kai wannan kuɗi suka ba Hizba, sai ya tafi ya je samu wani ɗan sanda ya ce wai 'yan fashi ne suka tare shi, wai a daren fashi za a mai, don haka a zo a kama su ma. Kuma dai yayi wannan abin ba tare da sanin DPO ɗin ba ma na gurin. Su kuma 'yan daudin sun yo gangami.
To Allah dai ya kyauta ya shirya mu baki ɗaya. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan kuka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu sake komawa hukumar Hisba, inda ta cika hannunta da wani dan ƙareren gardi da ya shafa shekaru 2 yana kwana a cikin 'yan mata ba tare da sanin cewa fa ƙato ba ne. Batun nan dai da masu iya magana ke cewa Komai nisan dare gari zai waye, haka kuma aka yi, domin wannan gardi ya waye gari a shalkwatan hukumar Hisba ta jihar Kano, inda a nan ne aka fara yunkurin tantance kowane jinsi ne, kasancewa wannan gardi ya ce shi fa ya kasa ganewa mace ce shi ko kwa namiji. Sai dai lokacin da ya saki jiki a hukumar ta Hisba aka gane gaskiyar lamari cewa Ma'aruf ne ba Fatima ba, har ma mun zanta da shi inda ya mana ƙarin haske.
Makaranta allo aka kai mu bayan na gama firamare aji 6. To daga nan kuma na fara larura, sai aka tafi da ni gida.
To wace larura ka samu?
Laruran aljanu. Tun daga nan dai na fara larura, sai in fita a hayyacina. Gwale aiki na yi a gidajen masu kuɗi. Haka ana biya na albashi na. A haka nake yin aikin a matsayin mace.
Me matsayinka yanzu a nan da muke?
Namiji.
Yanzu ka dawo Ma'aruf.
Eh.
Sai dai wata dattijuwa da ta taimake shi da matsugunni ta bayyana cewa ɓadda bami ya yi ta hanyar cewa ya musulunta ne kuma yake fuskantar ƙalubalen rayuwa, ta kuma ga dacewa ta taimake shi a yanayin da ya zo mata, domin masu iya magana na cewa ciwon ya mace ai na ya mace ne, bai kamata a bar mace kamar wannan ta tagayyara ba.
Ta karɓi musulunci, don haka kowa yake tausaya mata.
Yanzu ya aka yi kuka gano cewa namiji ne?
Bincike aka matsa, tun da yake tun safe ake bincike a samu matsaya ta ƙi yadda. Har Allah ya sa muka zo nan shi aka yanke shawara, kwamandan Hizba ya ce to tun da haka ne a tafi da ita asibiti. Idan aka bincika aka tabbatar halitta biyu ce da ke, za a taimake ki a yi miki magani. Da haka aka kai ta.
Sai dai shaidun gani da ido sun bayyana mamakinsu yadda za a ce gansa meman ƙato kamar wannan ya yi shekara fiye da ɗaya ana faɗuwa ana tashi a matsayin mace da shi ba tare da an gano ba, har ma suke ganin cewa akwai sakaci kamar yadda suka shaida wa wakilin Abba Isa Muhammad.
Wanda abin al'ajabi da muka samu a ciki shine ya yi aiki a wurare wanke-wanke da wankau, wanda yake kuma har ya yi aikin ya gama ba ma su san cewa shi namiji ba ne. Har yanzu dai ana kan bincike, kuma da sannun Allah yadda za a samu bakin zaren.
To masu hikimar zance dai na cewa kowa dai ya ƙona rumbunsa ya san inda toka take tsada. Allah ya kyauta. Can kuwa daga kotun shari'ar musulunci ta kwana huɗu, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, 'yan sanda ne suka gurfanar da wata mata bisa ƙunshin tuhumar gwajin ƙarfi da tsoratarwa da cin zarafi da dakatar da ɗan sanda aikinsa da gujewa jami'an tsaro da kuma cin amanar mai ƙara. Kuma bayan karanto mata ta amsa wasu laifukan ta musanta wasu. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya roƙi kotu ta ba su wata rana domin su gabatar da shaidunsu. Kotun ta amince ta sanya rana 22 ga watan nan domin sake zama. Ana dai zargin Na'ima Abdullahi da tsoratar da makociyarta bayan makociyar tata ta je bin bashin kuɗinta, ita kuma ta ce za ta yi maganinta. Hakan ya sa ta garzaya wajen 'yan sanda, su kuma suna zuwa ake zargin ta yi amfani da wani dutse ta maka wa ɗan sanda a gefen idonsa. Kun ji fa ƙarfin hali. Allah ya sauƙi. Nan ma dai ministan lafiya da walwalar jama'a Farfesa Muhammad Ali Pate ne ya bayyana cewa nan ba da daɗewa ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai rattaba hannu kan wata doka domin rage tsadar magunguna da kayayyakin kiwon lafiya domin samun sauƙi. A nasa ɓangaren shugaban ƙungiyar masu haɗa magunguna nan jihar Kano, Pharmacist Murtala Isa ya ce an yi bincike kuma an gano magungunan da ake siyarwa a nan ƙasar kashi 70% daga ƙasar waje ake shigo da su, wanda a ganin su hakan ba daidai ba ne. Ya ce ya kamata a ce nan ƙasa Najeriya mu ma muna haɗa magungunanmu da kanmu, domin yin hakan ne zai sa a samu sauƙin magunguna a wajen siya, ko da ba a yi kashi 100 ba. Ya ce akwai kamfanonuwa a nan ƙasar na haɗa magunguna da dama da za a iya amfani da su, amma saboda tsaurin da aka sa musu kamar na hukumar NAFDAC da kuma kuɗaɗen kwastam, shi yasa har kamfanonin suka durƙushe.
Saboda shigowarsu da ake shi sa suke yin tsada. Muna da kamfaninnika a Kano da suke yin magani wanda suka durƙushe saboda tsadar abubuwa da suke komai sai an shigo da su daga ƙasar waje, da kuma tsari na ƙa'idoji masu tsauri da muke da su a Najeriya, wanda in ka je ƙasashen da muke shigo da magunguna kamar su India, tsarin nasu tsaurin nasu bai kai kamar namu ba.
Ya kuma ce sun yi zama da shugabanni domin ganin an farfado da waɗannan kamfanoni. To Allah ya ba da iko ya kuma sauƙe mana baki ɗaya. A nan kuma Almutasaddiqun Charity Foundation suna farin cikin gayyatar 'yan uwa maza da mata gagarumin lakcocin Ramadan da za a yi a ranar Asabar 21 ga watan Sha'aban, wanda ya daidai da 2 ga watan Maris ɗin shekarar nan da muke ciki.
Taken lakcan shine dabarun tarbiyyar yara don fuskantar ƙalubalen zamani, wanda Sheikh Dr. Abubakar Muhammad, Daraktan Alfurkan Charity Foundation zai gabatar a makarantar Hajara Buhari kan titin Goron Dutse kusa da masu sayar da gadaje da misalin ƙarfe 10 na safe. Sai kuma lakca na biyu a ranar Lahadi 22 ga watan Sha'aban, wanda ya daidai da 3 ga watan Maris ɗin shekarar nan da muke ciki. Mai taken Ramadan wata mai alfarma da hanyoyin ribatarsa, wanda shugaban limaman masallacin Faruk Unguwa Uku zai gabatar da misalin ƙarfe 10 na safe, shi ma a makarantar Hajara Buhari kan titin Goron Dutse kusa da masu sayar da gadaje. Allah ya bada ikon halarta. Kafin mi sallama kuma, filin Inda Ranka ya samu takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Abdullahi Adam wanda za a yi wa aiki. Yana neman kuɗi har kimanin naira 1,600,000 da fatan jama'a za a taimaka. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Sadiq Aminu da yake fama da lalura, shi ma za a yi mai aiki a asibitin Murtala. Yana neman kuɗi naira 43,000 da fatan shi ma za a taimaka. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Muhammad Aliyu Abubakar da yake neman cikon kuɗin makaranta, ya ce yana aji biyu a makarantar FCE kuma ba shi da hali. Yana neman naira 40,900 da fatan shi ma za a taimaka. Duka-duka kuma da haka shirin Inda Ranka na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma da suka tallafa wajen kawo muku shirin bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai. Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.